To akwai bushara da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi zuwa ga matasa. Akwai bushara, hadisi ya tabbata, hadisin Abu Huraira, hadisi ne wanda muttafaqun alai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zana mutane guda bakwai. Annabi yake cewa sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Annabi ya zana mutum bakwai, ya cewa akwai mutum bakwai waɗanda Allah zai shigar da su unarsa, unar al'arshi, ranar tashin kiyama, ranar da babu wata una sai wannan una. Kun san na farko da Annabi ya fara, Annabi sai ce imamun adilun, shugaba wanda yake adali. Menene na biyu? Sai Annabi ce shabun nasha'a fi ibadatillah, matashin da ya taso cikin bautar Ubangiji. Kadibo, shine daraja ta biyu fa daga shugaba mai adalci. Na biyu daga cikin waɗanda za su shiga unar al'arshi ranar tashin kiyama, matashi ne wanda ya taso da bautar Ubangiji. Kana ɗan shekara 20, baka zamna zaman fadodi ba, ka riƙe littafi, ina ake karatu, ina ake karantarwa, ka riƙe sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam kan kan kan, duk suka duk zargi ka riƙe ai tahi. Allah ya yi ma alƙawarin cewa zai saka unarsa ranar tashin kiyama, ranar da kuma babu wata una sai wannan una. Wannan bushara ce ga matasa. Kuma sai mutum ya yi haƙuri, sai mutum ya yi juriya, sai mutum ya haɗu da matsaloli masu yawa. Na ce hatta a gidansu, hatta mahaifanka in baka yi hankali ba, sai an samu waɗanda za su ce kai ka riƙe addini, kai ka cika zahi. Ka san mutane wani bi in ka ga wani na sako-sako da addini, kai ka riƙe addininka da gaske, ina ake karatu kashe, menene Annabi ya ce a yi ka yi, ina Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a je ka je. Yanzu shi wanda ke rago ne a cikin addini sai ya ce wani akwai zahi gare. Kaga mutane wasu in suna ragwage ba su son addini, sai a ce wani ya cika zahi. Shi kuma menene? Rago ne, kasalalle ne. Sai ya ce ku dai zahi gare ku, addini sauƙi gare yayi. Ai Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, babu tsanani cikin addini. Shi kuma abin da yake nufi sunnar ce da yaga ka riƙe, addinin ne da yaga ka riƙe yake jin haushin sa. Shi ya kasa yi, so yake yi ka zamna kai ma in an aza shayi ka zo ka ina ana shan shayi, in dare yayi a sassaɓe wando a zo a sha ƙwaya. Ko ku riƙe addini, riko da addini wallahi shine zai kuɓutar da mu. Kuma riko da addini, duk mutumin da ya riƙe addini wallahi ba zai yi nadama ba ƙarshen rayuwarsa. Kuma sai Allah ya taimake shi duniya da lahira, sai Allah ya taimake shi duniya da lahira, sai Allah ya kama agaji. Allah ba zai kumyatar da kai ba har abada. Mutumin da ya riƙe addini to yana matashi, ba zai kumyata ba. Kuma alhamdulillahi yanzu mun kai wani lokacin da ma in ba ka riƙe da addinin ma wallahi kai ba bakin kowa ba ne cikin jama'a. Riko da addini yanzu shine ke ƙara ma ɗaukaka kan malaman kan ɗalibai. Lokaci ya wuce yanzu da za a rena malamai ko a rena masu riko da addini. Wannan lokaci ya riga an wuce shi. Dan uwa ɗaya daga cikin matasan da muke da su wanda Allah maɗaukin sarki ya arzuta shi da cin musabaka da aka yi cikin ƙasar Misra da aka yi musabaka, matashi ne, matashi ne, alhamdulillahi ya yi ƙoƙari sosai. Kaga shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin hadisin Umar, hadisin da Imam Muslim ya fitar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman. Allah yakan daga darajar wasu al'umma da wannan littafi na Alkur'ani, wa yada'u bihi akharin, wasu mutane kuma sai Allah ya kasa da su. Alkur'ani zai kara ma ɗaukaka, riko da addini zai kara ma ɗaukaka. Kaga wannan matashin ya ƙara samun